سلام على بدر المنير أنيسي، سلام على هذا النبي رئيسي، بوقت قيامي مثل وقت جلوسي، سلام على المسدي لكل نحوسي، سلام على الزائي بكل نفيسي، سلام على المغلي لكل دروسي، سلام على المبدي بها أنفسي، سلام على القاضي بكل.
Sufiya TV, tashar addinin Musulunci.
ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يا ربنا وسلم على من وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وسميت تهيرتي من الله فكان إياك الإبقاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتجاهدت
أعظم الخلق علما
وتمنيت أن يقوم الفناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لا يدع إشارة بيت إن روحي بنا لسيف فداء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Alhamdulillah, wannan bawan Allah cikin kirki da cikin arziki. Da za ka ga annabi a bayan wafatin su ta Ta'ifa, a garin Ta'ifa, tare da jima'u mino wanda jini daga zatin da mai daraja yana kwaranya bil hasbi, saboda duwatsu da tsakon kwari da mutanen Ta'ifawa suka dinga yin jifa da shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta Ta'ifa an yi ta kimanin shekara ta 10 bayan annabtar manzo Allah, kusan cikin ta 11. Wannan ko abin da ya faru saboda wato manya-manyan makalai guda biyu da Allah ya wato ya sanya su, su ne ginshiƙai a cikin ba da kariya ga manzo Allah a rayuwa a Makka. Su ne na farko shi wannan bawan Allah Abu Talib, sai kuma mai ɗakin manzon Allah ba kawai duka Hadijatul Kubra. Na ga muku Hadijatul Kubra nan ba kamar ta wurin Annabi. Ina yawan faɗa tana da ban mamaki, tun da take Hadija ba ta taɓa yin hamsu salawati ba. Tun da take ba taɓa yin azumin Ramadana ba. Tun da take ba taɓa yin zakkai, duk dai arkanin Islami na in ban da shahada da yi, to babu abin da ta yi. Dukkan su gabaki ɗaya abu hudun nan na musulunci babu abin da ta yi, amma tare da haka dukkan mata ya manzon Allah babu wanda ya kusa da ita a cikin kima da daraja da matsayi a gurin Allah da manzon Allah. Sannan babu wanda ta samu matsayi, wato nan shehu yana gaya mana, yana cewa yana daga cikin wata irin ƙofa matsatsiya wanda take mai wuyar shiga ga mace a ce ta zama mai ɗaki ga annabi. To wannan ba abu ne mai sauƙi ba. To kuma ta samu haihuwa da manzon Allah, to kuma wanda ya fi karanci, shi kuma ya fi kunci. To ita na Hadija Allah ya buɗe mata wannan ƙofa. Ta zauna tare da manzon Allah shekara 25. Ita kaɗai mace, ɗakin sa babu wani tare da shi. Kuma dukkanin ƴaƴayensa maza da mata daga Nana Hadija. Kuma dukkan sirri na annabi wanda ya ajiye a cikin jikokinsa to daga ɗakin ta ya fita. Allah ya salamu. Saboda haka Nana Hadija tana da matuƙar daraja, kuma Allah ya taimaki manzon Allah da ita. Ta miƙa kanta baki ɗaya da abin da ta mallaka na dukiya a cikin hidima ga janibin manzon Allah tun ma kafin sirrin ya bayyana. Ina faɗa, wato akwai abin da Shehu Ibrahim ke faɗa, Allah ya ƙara masa yarda, wanda nake ganin sirrin da yake cewa uhibbuka sha'asan qabla an tusiran nada. Ya Rasulullah, ina son ka tsakuran mutum kawai tun kan ma ka zo da komai. Nake son ka ba tare da ma komai ya bayyana da jihar ka ba.
Haka da na hadisi so annabi tare da an da ba tare da ƙofar ba sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya mata rabon da bai rabotar da wani wato a cikin hidimar manzon Allah da kusanci da annabi. Sai da Aisha ta yi ta yi ta yi kura, ta yi kura, ta yi kura zuwa kan wannan martaba abin ya gagara. A shi ne kaddara ba dole su sallama duk da irin matsayinta da gatanta, kusancinta da irin mukamin mahaifinta, amma dai ta haƙura da matsayin sai da tuna Hadiza. To shekarar da ta wafati sai zama a wannan shekara kuma Abu Talib shi ma ya wafati. A wani ƙauli an ce tsakanin su kwana 3, a wani ƙaunin an ce tsakanin su wata 3, wannan a Rajab, wannan a cikin Ramadana. Saboda haka wa'annan bayan Allah da suka faɗi, to sai zama da duk wani gawurtaccen shekani da yake Makka wanda yake son ya fitar da cutarwa ga janibin manzon Allah, to shi kenan fa sai kuma wato ya fito da abin da yake cikinsa. Saboda haka cutarwa ta kowane gefe Makka ya zama ta kama da wuta. Kuma wannan ina ganin akwai karantarwa a ciki, al'ada ce ta wato Allah, haka duniya ne, duniya gidan gwagwarmaya. Wato fa inna ibadallahi agradu asumul masa'ib fi dunya bi hukumul mashi'a. Duk duniya ka gani wanda Allah ya fi kowa kansa akan kowa, ka gani gashi an kwatanta shi a kansa domin ya zama kai ma karatu a gare ka. Tare da komai duk shi Allah bai da wata manufa sai annabi. Babu abin da yake kulawa da shi yake da shi sai manzon Allah. Amma kuma ga ya bar maka kuma abin da yake faruwa a cikin Makka. Saboda haka manzon Allah da Makka dai wannan kunama. Saboda haka sai ya nufin ya fita Ɗa'ifa domin ya nemi su kuma gudunmawarsu a kan su taimaka masa wajen isar da saƙon Allah. Allahu Akbar. Saboda haka da ya je Ɗa'ifa sai ya same su kuma sun kuma mutan Makka masha. Domin su bayan sun ƙi karɓar saƙon, sun yi abin da suka yi na izgilanci da shakiyanci, to kuma suka yi wato dinga ɗin janibin manzon Allah da jifa kuma. Bawansa da suke tare shi ne Zaidu ɗan Harisa, to shi ne ya dinga ba da kariya ga manzon Allah a cikin abin da yana jin har sai da Aisha tana tambayar manzon Allah ko ta ce wani abu ne mafi tsananin abin da ka gamu da shi daga Larabawa? Yace na gamu da abubuwa sosai daga wato dangi, amma mafi tsananin abin da na gamu da shi yana daga cikin sa fita Ɗa'ifa. Wannan Zaidu ɗan Harisa da shi aka fita. Saboda haka nan bayan an yi abin da aka yi, manzo Allah ya fito daga Ɗa'ifa. Har yana رب الله سيد الخليات سبق الأرض غربه والعماه.
شفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو
من الخلائق عنه ورفع كلهم له
إجلاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كل آت اتصال فهو الله تعالى وأين أين سواه.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتنزه عنه تنزه علما وكما بالثنى له وثناه.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ولو الخلق وحده ولو الأمر يجري لملكه ما يشاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ويقول كلما أداه ولا فأسأله في وجوده
إلى انتهاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كالوجود كل الكمالات محال أجدادها والفناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وعلم الذات والصفات والأفعال وبالكل ما له شركاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
عليم قادر مريد سميع وبصير حي له الأسماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وكلام بقول كن كان القدسية عرشه والهباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كل علم يكون أو كان ما أنتجته الأفكار والآراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
هو من علمه كقدرة بارئ لو أتى البحر غاية وصداء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة
وشفاء. قرب الله سيد الخلق. Allah ya kusanta shugaban halitta hatta har sai da al'arshi Ubangiji wala ama'u da hadara ama gaba da kurbahu suka guraci kusancinsa la jihatun tahwi ila.
Ya duk rintsi tabbatar na alaka Abdulhamid Ludufi sha'iri na gidanka.